A tambayan wata ɗaliba shine, menene ma'anar junior? Nufinta menene fassarar junior? A jama'a da dama suna amfani da wannan kalma na junior ba inda ya dace ba. Shi kalma na junior yana nufin mutum ƙarami amma a gurin aiki ko kuma a makaranta. Misali, idan kana makaranta sai ka tabbatar da ka ɗara wani a shekaru da zuwa makarantan. Wannan wanda ka ɗara shi da shekaru da zuwa makarantan, wanda ajinku ba ɗaya ba, kana ajin sama, shi yana ajin ƙasa. Wanda yake ajin ƙasan shi ake kira da junior. Mun fahimci wannan? Haka zalika kamar gidan soja, wanda ya zo wannan shekaran da wanda ya zo shekara mai zuwa. Wanda ya zo wannan shekara shine babba, shi kuma wanda ya zo shekaran da zai zo, ma'ana shekara mai zuwa, shi ake kira da junior. Akwai girma a cikin gidan soja, wanda yake sama shine babba, wanda yake ƙasa shi ake cewa junior. Misali, za ka ji ana cewa junior staff. Wannan staff ne amma ƙarami. Haka zalika wannan kalma ta senior, wanda yake babba a gidan soja shi ake cewa senior. Ko kuma lecturer ne, malamin makaranta a university, sai ka ji ana cewa senior lecturer. Sai ka ji ana cewa senior lecturer, ma'ana babban lecturer. Ma'ana kai tsaye kawai kalma ta seniority da juniority ana yi ne a makaranta ko kuma gurin aiki. Dalilin da ya sa ta yi wannan tambaya ta yiwu sabida sunayen yara da ake sakawa a gida, a kira shi junior, sai a ce ma ƙaramin yaron da aka haife shi junior, junior. Eh, akan sa ma yara suna junior a gidajen Hausawa, wanda ba lalle ne hakan ya dace ba, amma dai ba wani shari'a ba ne wanda zai zamto abin cece-kuce. A sa ma yaro suna junior ba wani dogon laifi ba ne ba, babu damuwa. Amma dai ainihin ma'anan wannan karatu shine ku gane cewa junior ba ana yi a gida ba ne. To ta ya ake kiran mutum ƙarami a gida? Shi mutum ƙarami a gida ana ce mishi younger. Namiji ne sai a ce mishi younger brother. Idan mace ce sai a ce mata younger sister. Idan babba ne sai ya zamto elder brother. Idan ƙarami ne a gida sai a ce mishi younger brother ko younger sister. Da fatan mun fahimci wannan. To bar a gida bara a ce mutum senior brother. Wannan yayanka ne sai ka ce mishi wannan shine senior brother na. A'a, sai dai ka ce wannan elder brother a gida kenan. A makaranta sai ya zamto senior, sai ya zamto senior. A makaranta idan ƙarami ne sai wannan ya zamto junior. A gida younger, a makaranta junior. Bambancin younger da junior kenan da kuma elder da senior kenan a turance. Hakan da kuka ji shine bambancin junior da kuma younger da kuma senior da elder wanda ake amfani da su a makaranta, wanda ake amfani da su a gida. Wannan shine bambance-bambance. Kai tsaye kawai sa ma yaro suna junior ba laifi ba ne tunda ba wani doka ne na a zo a gani ba. Amma ki san cewa junior ana amfani da shi ne a makaranta ko kuma gurin aiki, younger kuma a gida. Haka zalika senior a makaranta ko kuma gurin aiki, elder ana amfani da shi a gida. Zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Ni ne naku ɗan uwa Aliyu Rilwanu da yake ƙara mana Turanci a yau da kullum. Har yanzu muna ɗiban ɗalibai a matakin ƙasa wanda ake ce mishi elementary da basic level. Akwai advanced level na high student. Kuma akwai ajin da muke ƙoƙarin mu boosting ma yara confidence wanda ake ce mishi confidence boosting class. Akwai kuma conversation class, ajin da ake koyon magana, conversation tsakanin mutane. Muna ɗiban ɗalibai a waƴannan matakin, sai idan mun gan ku.